Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Atiku Abubakar ya lashe zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa na ADC. Idan wani dai farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC domin yin takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen ƙasar na 2027. Wannan na nufin Atiku zai iya shiga cikin jerin 'yan takarar shugaban ƙasa da za su kalubalanci shugaban Najeriya mai ci Bola Ahmed Tinubu. A lokacin sanar da sakamakon zaɓen fidda ɗan takara da aka yi a daren ranar Laraba, Atiku ya samu jimillar kuri'u 1,846,370, inda ya kayar da sauran 'yan takara biyu, Rotimi Amaechi da kuma Muhammad Hayatuddin. Rotimi Amaechi ya zo na biyu a zaɓen, inda ya samu jimillar kuri'u 504,117, sai Muhammad Hayatuddin a matsayin na uku da jimillar kuri'u 177,120. A ranar Litinin 25 ga watan Mayu, jam'iyyar ta gudanar da zaɓen fidda gwani a jihohin Najeriya da kuma babban birnin tarayya. 'Yan takarar uku da suka fafata su ne tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi da kuma masanin tattalin arziki Muhammad Hayatuddin. Shugabannin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin David Mark sun zaɓi gudanar da zaɓen kai tsaye bayan ƙoƙarin cimma matsaya kan ɗan takara guda ɗaya tsakanin manyan masu neman takarar ya ci tura. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X bayan ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara, Atiku ya ce wajibi ne mu yi shiri sosai domin yaƙin neman zaɓe da zai ba mu nasara a babban zaɓe mai zuwa a ƙoƙarin da muke yi na ceto ƙasarmu da mutanenta da suka daɗe suna shan wahala daga wannan gwamnati. Kafin gudanar da zaɓen, jam'iyyar ta buƙaci 'yan takara da wakilai da sauran membobinta da su tabbatar da haɗin kai da bin doka domin tabbatar da zaman lafiya yayin zaɓen. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.